Bismillahirrahmanirrahim. Kwana 60 kashi na 10. Sauran jama'ar da suke tare yau da kullum na ma zargin su kake, su ma suna zargin ka da wasu odd ɗabi'u masu wahalar jurewa a gare su. Sai ko uwa uba su ne kaɗai za su juri zama da mai wannan cutar ba tare da sun ƙosa ba. Kabir bai san cewa ita Safina tana daga cikin Safina daga ita sai ƙwaƙwalwarta suke kiɗan suke rawarsu ba. Da a ce yana ƙaunar ta fi sabibillahi, da ya jinkirta yin saki har sai ya tabbatar da zarginsa a kanta, domin shaidar zina balle ga ma'aurata abu ce mai girma. Safina bata san outside relationship yake zarginta da shi ba. Ita a sabuwar duniyar ta ma tuni ta rabu da shi, ta auri wani wanda shi shine kai Habibu. Abin haushi na so in tambaye shi bai bani dama ba, cewa ya taɓa kama Safina da wani ne ido da ido ba, turmi da taɓarya, bai da wani damar, bai bani wannan damar ba. Bai yi la'akari da halin da take ciki ba, bai yi tunanin neman shawarar likitocin ƙwaƙwalwa ba, kamar ba mai ilimi ba. Kawai sai yayi saki. Bai san cewa a tata duniyar ita tuni sun rabu har ta aure, sun yi rabuwa har ta aure haka ba. Shin me zai goge mata wannan tunani ta karɓi reality, ta dawo cikin hayyacinta, ta koma rayuwarta kamar kowa? Habibu ya tambaya cikin murya mai sanyi, tausayi fal a ƙwayar idonsa. Shine na zo ka taimaka min, domin zaka taimaka wajen yiwuwar hakan ƙwarai da gaske. Mu je ga Safina ni da kai, ka nuna kulawarka akan ta, ka je ka ja ta a jiki, mu bata counseling. Kada kai dai ba iya aiki sai da magani. Kuma alhamdulillahi magungunan da na ɗora ta akai suna aiki sosai a jikinta. She is responding to the treatment. Zuwa sati mai zuwa matsaloli za su ƙara rago mata. Yanzu ina kan 50% na treatment ɗinta. In satin ya cika sai mu fara counseling ɗin, domin tana cikin hankalinta a lokacin. Da yardar Allah lokacin da na ɗiba ba zai cika ba, Safina za ta dawo daidai, amma za ta ci gaba da shan magani for life. Na yi alƙawarin taimakawa, Habibu ya faɗa. Ka yi booking tare da ni, ina da UK visa, we will go to Birmingham together. Za mu je Birmingham tare. Cikin mafarki za ta ce ko ido biyu, tunda dai ita cikin kowane hali ma ta saba ganin imagine ɗinsa da jin muryarsa, to amma lalle wannan daban ne, zahiri ba baɗini ba, ba baɗini ba. Ta zama ɗaya. He is standing before her. Yana tsaye a gabanta cikin ruwan ƙasan kayan sanyi, ƙafar shi rufaffen takalmi ne sau ciki samfurin ƙasar Italiya, baƙi wuluk. Kusa da shi Abdulsamad Haruna Dangi ne. Wani mutum mai matuƙar kirki a gare ta da ko marar hankali ya san mai kula da shi, wanda idanuwanta yayi kewar gani na wasu 'yan kwanaki da ba za ta iya ƙididdigewa ba. Su biyu ne a gabanta, ɗaya riƙe da kofin madara, ɗaya riƙe da kofin lemu, dukkansu da murmushi akan fuskar su. Suka miƙa mata don ta zaɓa. Ta ƙura idonta akan na Habibin kafin daga bisani ta amshi kofin madarar da yake miƙa mata. Su duka suka ja kujera suka zauna suna fuskantar ta. Cikin taushin murya ya ce, "Wane ne ni, Safina?" Ta faɗa ya faɗa yana nuna kansa. Ta kalle shi cikin ido da ido ta ce, "Habibu Sodangi Ruma, menene alaƙa ta da ki?" "Mijina ne, na san ka a matsayin mijina, miji a gare ni." Ya girgiza kai babu wasa a fuskar sai ya ce, "Ni ba mijinki ba ne, ƙarewa ma ban san ki ba, baki san daga inda nake ba. Kin dai ji labari na ne kawai, Safina, ki yarda baki da lafiya." Idon ta ya ciko da ƙwalla, ta kasa ɗauke ido daga kansa, ta kuma kasa yarda da abin da yake gaya mata. Ƙiyasta su take a cikin idanuwanta. Yana nufin dukkan wannan happy moment ɗin da suke having together ƙarya ne? Wani ɓangare na zuciyarta na gaya mata ta yarda ɗin, wani na dojewa. Habibu yayi gyaran murya don ta bashi hankalinta, ta kuwa bashi ɗin. Ya ci gaba da cewa, "Ina da matata Ruƙayya da ƴaƴana guda biyu. Ban taɓa sanin ki ba in ban da jiya da likitan ki ya tattaki har inda nake nemi da in taimaka musu mu fitar da ke daga delusion ɗin da yake ciki. Kina fama da cutar delusion, hallucination and enlucement wanda ke faruwa cikin schizophrenia ɗinki. Ki dage da shan maganin ki. Likitan ki ya damu da lafiyar ki, ba abin da yake so sai dawowar ki cikin hankalinki. A saboda ke yayi tattaki har Japan ya ɗauko ni don in taimaka musu mu ankarar da ke abubuwan da ke faruwa cikin ƙwaƙwalwarki. Wannan cuta gaskiya ce, mutane da yawa na fama da ita. Kin yarda da ni, Safina?" Hawaye na ɗiga daga idanuwanta, ta kalle su duka su biyun, ta ɗauko lokaci bata yi magana ba. Dr. Abdulsamad ya ƙara da nasa ta hanyar Kunna wata na'ura da ke hannunsa mai kama da kwamfuta ƙarama, ya buɗe hotunan ƙwaƙwalwa baki ɗaya ya ajiye a gabanta, yana yi mata bayani dalla-dalla cikin harshen Hausa. In zaki sha magani, ki samu hutu, ki daina sa damuwa a ranki, zaki zauna lafiya da wannan cutar kamar kowanne lafiyayyen ɗan adam. Idan ba haka ba, duk tunaninki zai zama baraiza daban da sauran al'umma. Bai kai ƙarshe ba ta katse shi ta hanyar "Na yarda dakta, bani da lafiya." Ta rushe da kuka. Likita ba likita kaɗai ba, hatta Habibu zuciyarsa ta taɓu da kukan da Safina ta yi mai tsananin ban tausayi. Amma ga Dakta Dangi, kukan nata karɗigar dalma ne a zuciyarsa, ba shi kuma da zarafin hana ta yin sa. Don haka ya miƙe ya fita daga ɗakin. Dan lokacin Habibu ya ci gaba da kwantar mata da hankali, yana bata misalai na lalurori iri-iri da Allah ke jarabtar bayinsa da shi. Ta kuma gamsu da nasiharsa. Dr. Dangi ya dawo sai ya tarar da ta bar kukan. Habibu Sodangi na mata hira har dariya take, ransa ya yi masa daɗi, ya soma zolayar ta. "To auren naku ya ƙare?" Ta sunne fuskarta cikin tafukanta tana dariya. "Eh, ya ƙare." "Saki nawa aka yi masa?" "Uku, don ma kar ya ce in mai da shi ne." Suka yi dariya dukansu. Ya ce, "Shi kuma Kabir ɗan Batta fa?" Ta ce, "Wancan ai shi ya sake ni, har takarda ya bani a rubuce." Har suna haɗa baki wajen cewa, "Kin yarda yanzu baki da auren kowa a kanki?" Ta amsa, "Na yarda bani da auren kowa." A tare suka ce, "Alhamdulillah." Habibu ya koma Japan a washe gari. Sukan sauƙi na ci gaba da samuwa ga Safina. Yanzu da hannunta take karɓar maganinta ta sha. A kwanaki 60 da likita Dangi ya ɗiba wa iyayen Safina domin zaƙulo haƙiƙanin matsalolinta da magance musu ita, an ci rabin 60 ɗin, kuma an ci ƙarfin magance matsalar tata. Safina kullum ta tashi da safe za ta yi wanka, ta canza kaya, ta feshe turare, sannan ya lura ko cikin depression take bata wasa da sallah, kamar wanda ake yi wa wahayi cewa lokacin ta yayi, tunda babu kiran sallah kuma babu agogo a tare da ita. Da zarar muhtarin sallah ya shiga ta sani kuma za ta gane, ta tashi ta yi alwala, ta ba da farali. Wannan ya nuna sanda take da lafiyar ta bata wasa da sallah. Ga taban nan sallah nan a goshinta ma. In an kawo mata abinci za ta karɓa har da godiya. Ta daina zaɓe ko ta ce sai traditional, domin nan ma yayi yayi ta ce ta daina. Uwarta ta zo ta dafa mata. Ita ba uwar kowa bace, uwar Abdulsamad ce shi kaɗai ɗinsa. A lokacin da ta faɗi hakan sai da ya yi wa wani faffaɗan murmushi, ya ji kansa ya kumbura, yana jin daɗin, yana alfahari a duk lokacin da Nanna ta yi irin wannan maganar. "Nanna, yau ki zo ki raka ni wajen patient ɗina mana. Ina sa ran yau za ta bani labarin rayuwarta." Wani kallo Nanna ta wulwulo masa, ta mai da kai bisa abin da take yi, wato ta ce gyaɗar kunu, wato ta ce gyaɗar kunu. Ya ja kujera cikin madafin ya zauna cikin jikinsa a sanye kafin ya jefo mata tambayar da bata zata ba. "Nan nake yi wa Allah ki gaya min gaskiya, kin san wannan yarinyar ne?" Gaban nan ne mugun faɗuwa. Da sauri ta dube shi, kana cikin nemo wa kanta juriya ta ce, "Ta ya zan yi na san yarinyar da bata taɓa gani ba ko a hoto?" "To me yasa kika tsane ta?" Ya faɗa da damuwa. "Ni na ce maka na tsane ta?" Ya ɗan fiddo ido waje. "Yadda kike karɓar lamarinta ya nuna hakan. Anyway, Nanna, Safina is a darling, abar so ce. I will like you to meet her even once. Zan so ki haɗu da ita ko da sau ɗaya ne kafin na sallame ta." Nanna ta zauna min a zuciya, har fargabar zuwan ranar da zan sallame ta nake. And I don't know why, ban san me yasa ba. Kawai sai na ta shanye baki tana kallon sa, tana roƙon Allah cikin zuciyarta kada ya sa abin da take zargi ya zama matabbatacce. Idan hakan ta faru, tata ta ƙare, wai an yi wa mai dami ɗaya sata. A fusace tace da shi, "Don Allah don Annabi ka raba ni zancen yarinyar nan. Na roƙe ka, ka fidda ni daga cikin sha'aninta, ka sallame ta haka ta koma gida ko kwana 60 ɗin ba su cika ba, tunda ka ce ta samu sauƙi, tana cikin hayyacinta. Yanzu kana ɓata min rai a duk lokacin da ka ambace ta, sai nake ganin kamar akwai wani abu a ƙasan zuciyarka game da ita, wanda kuma ba zai taɓa yiwuwa ba. Sannan damuwarka a kanta daban ce da ta sauran marasa lafiya." Ya yi murmushi a ƙoƙarinsa na danne abin da ke ƙasan zuciyarsa, ya ce, "Nan na hu haɗuwar jini ce kawai. Wallahi duk sanda na dube ta sai na ga kamar na santa. Duk sanda na je inda take muke magana sai in ji kamar ƙanwata da muka fito ciki ɗaya nake tare." Nana ta ce da sauri, "Zan bar maka madafin nan idan ba za ka bar min zancen ta ba." Muryarta na rawa, jikinta ya soma karkarwa.
Jikinta ya soma karkarwa, idanunta suka yi jawur, suka soma tsiyayar da hawaye. Abdulsamad ya kiɗime, ya firgita, ya tsorata. Me yayi zafi? Me ya kawo gaba a inda ba faɗa? Ya faɗa a zuciyarsa, amma a fili sai ya ce, "Na tuba, na bi Allah, na bi ki Nanna. Insha Allahu zan sallame ta kafin kwana 60 tunda zuciyarki ba ta son ta." Ya zube gwiwoyinsa a gabanta alamun neman gafara. Idanunsa sun kaɗa, tsikar jikinsa na tashi. Nanna ta tattara tuƙar gyaɗar da ta kammala tacewa ta zuba a kwandon shara ba tare da ta ce da shi komai ba, ta wuce ɗakinta. Amma zuciyarta da fuskarta sun nuna sassauci. Tun misalin ƙarfe 6 na safe ya gama kimtsawa, ya fito a baƙin baturensa yayi shar cikin makubar suit, ya kuma ɗora da farar rigar ta likitoci. In ka gan shi zaka yi tsammanin haifaffen Birtaniya ne saboda yadda launin fatarsa ya canza, ya goge, yayi wani irin taushi da kyawun gani. Ya feshe jikinsa da turarensa na kullum, Boss Intense. A lokacin yake saukowa daga matattakalar bene zuwa wajen Nanna, tana yi wa Suhail wanka a toilet. Ya same ta, ya tsaya daga bakin ƙofar banɗaki, hannunsa a jikin ƙofar, ya rusuna yana gaishe ta. Ko juyowa bata yi ba don har lokacin haushinsa take ji saboda Safina, amma dai ta amsa a hakan ba tare da ta bar abin da take yi ba. Ya tausasa murya, "My dear Nanna, a yi min addu'a da aka saba yi min, zan tafi ƙwadago ba don halina ba." Idanuwan Nanna suka ciko da ƙwalla, ƙiris suke jira su zubo. Tausayinsa ya karya mata zuciya. A nutse tace, "Allah ya taimaka, ya maka albarka, ya cika maka burikanka na alkhairi." "Amin, ya kare min kai daga sharrin ƙarfe da na maƙiya da suka so mu tozarta mu tagayyara a rayuwa. Allah ya fi su." Yayi murmushi cikin jin daɗi. Ba mu da wasu maƙiya Nanna, da wa muke cuɗanya a rayuwar? Mu biyu muke rayuwa, mu biyu ne dangin junanmu, sannan a Turai muke inda babu ruwan wani da wani, babu zagon ƙasa ko hassada ga juna. Ki daina sawa a ranki kina da maƙiyi, kin ji ko Nannata? Ta ciro Suhail daga cikin ƙaramin komin da take masa wanka a ciki, ta naɗe shi cikin shawul, ta rungume ta ce, "Ba ni hanya malam, in ka ga masu maƙiya a duniya to mu ne. Ko shugaban halittu sallallahu alaihi wasallam bai rasa maƙiyi ba, balle mu da muke cikin cin albarkarsa. Kauce ka bani wuri. Kuma kamar yadda kace kwana 60 yarinyar nan za ta yi daidai, babu ragi babu ƙari, ka sallame ta. Yau an yi 40, 60 ɗin ban damu da ta warke ko kar ta warke ba. Kuma da zarar ka sallame ta, ban yarda wata alaƙa ta sake haɗa ku ba, ko da ta gaisuwa ne a waya ne." Sai kawai ya tsaya stand still yana kallon mamansa. Zai iya ganin ɓacin ranta kwance akan fuskarsa mai nuna hukuncin ta haka yake har zuciyarta. Sai zai so ya ce da ita hukuncin yayi masa tsauri, ba zai iya ba, amma babu halin hakan domin baya iya yi wa Nannansa musu akan komai. Amma hakan bai hana yin abin da ya fito da shi ba, wato juyawa ya tafi fitaccen private hospital a babban birni na Birmingham. Sai dai kuma fa yana hanya, amma tunanin kalaman Nanna sun hana shi tuƙinsa cikin sauƙi kamar yadda ya saba har ya isa asibitin. Kai tsaye ɗakin da Safina take ya nufa. Tana zaune akan ɗaya daga cikin kujerun hutawa da ke ɗakin masu azabar taushi. A jikinta doguwar riga ce ƙirar Oman, ta ɗaura ɗankwalinta a kanta, ta yi wani irin kyau tamkar Balarabiya. Zuciyarsa ce ta yi wani irin bugawa wanda ko su Suhaila bai taɓa jinsa ba. Bayan ƙauna da soyayya, akwai wata ƙaunar ta daban a tare da shi game da Safina, wanda shi kansa bai san daga ina take ba. Koyaushe ya soma jinta zai iya rantsewa tun ranar da ya soma ɗora ido a kanta. Yayi ta maza yayi sallama ta hanyar cewa, "Assalamu alaikum, Anty Safina." Ta yi murmushi, ta ɗaga kyawawan idanuwanta ta dube shi tare da nuna masa kujera don ya zauna. Bata amsa ba har sai da ta idda lazumin da take, sannan ta amsa, "Aminu alaikumus salamu, Dakta," cikin wata zazzaƙar murya da ta kira ta ƙara rikita shi. Yayi ƙoƙarin controlling emotion ɗinsa don yin aikinsa. "Ko za mu yi tattaki cikin asibitin don ki motsa gaɓɓan jikinki, saboda na ga kin soma tara kitse a jikinki da fuskarki gaba ɗaya. Irin wannan zaman waje ɗaya ke haifarwa." Ta yi ‘yar dariya da ta fiddo fararen haƙwaranta. "Why not, doctor? Me zai hana, likita?" Ta kwance ɗan kwalin da ke kanta, ta zagaya shi a fuskar ta, wato ta yi rolling. Yayi gaba ta bi bayan shi, kai ka ce mata da miji ne saboda tsananin dacewar da suka yi da juna. Har ɗiban kama suke, sai dai Safina ta fi shi haske. Suka soma shiga ward ɗin na marasa lafiya masu mental illness iri-iri. Yayi mata bayanin lalurorin da kowannen su ke fama da shi. Safina sai da ta yi hawaye don ka ƙara yarda da cewa duk halin da kake ciki na wani yafi naka. Ta kuma ƙara da yarda da cewa da gaske.
Bata da lafiya, tana da lalurar matsalar ƙwaƙwalwa, amma Ubangiji ya yi mata sassauci. Sauran nasu is very worse akan nata. Wasu lokutan sukan haɗa ido da ba sanin su ba, kowanne na jin baƙon al'amari akan ɗan uwansa a cikin zuciyarsa. Wasu yakan yi wasu tambayoyi, wasu su bashi amsa ya rubuta cikin fayil ɗinsu da ke saƙale jikin gadon kowannensu. Duk wani motsin Dakta Dangi burge Safina yake, bata san dalili ba. Abdulsamad Haruna Dangi ya bambanta da kafatanin mazan da ta sani a rayuwarta. Yana da wata irin nutsuwa da sauƙin kai in aka yi la'akari da matsayinsa.